إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu wato cikin rana ta 10 a wannan wata na Ramadan, wadda kuma muka yi sa'a muka zamanto da lafiya. Kamar yadda mun san yanzu haka akwai 'yan uwa a asibiti ko a gida kwance, amma mu gashi mun samu lafiya muna masallaci, kuma ya sa muka samu zuwa wajen aikin alheri mai girma, shine kusan fiyayyen aiki cikin ayyukan da za a iya zuwa a tunkara, aikin ibada. Kuma bugu da ƙari mun yi sallah, sannan kuma gashi za mu saurari tafsiri, wanda manufar zuwa duniya dama shine don a bauta wa Allah, ba wai don a zo a saki, wato a saki jiki a yi ta sharholiya ba. An zo ne a bauta wa Allah, a yi ibada. Idan aka gama aka tafi can kuma sai a je a more, sai a je a shakata a can. Nan ba gidan shaƙatawa ba ne. Shi dai da yake ɗan adam yana da ɗabi'ar dai son ya huta ɗin, to sai kuma garin haka sai mai da nan ma kamar gurin hutun gaba ɗaya, wato kamar hutun ma aka zo yi kawai. Ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ko?
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Dalilin da yasa na halicce su shine dan su zo su yi imani da ni, su yadda ni ne mahaliccinsu, kuma su bauta min ni kadai. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba ni buƙatar wani abu na abinci daga wajensu, wato arziki ko abinci daga wajensu. Ban ce su zo su tara min dukiya ba, ban kawo su duniya don su kawo min na cefane ko kuma su je su so abinci su kawo min ba. Na kawo su duniya ne don su bauta min kawai. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce damar da ya ba mu mu rayu a duniya, Duk da yake ya halasta mana mu ci abinci, mu sha abin sha, ko mu nema ta hanya mai kyau mu ci, amma kuma mun zo mu bauta masa ne. Saboda haka sai mu gode masa tun da ya sa mu cikin waɗanda suke ƙoƙari wajen su ga sun ɗabbaka wannan dalilin zuwa, wato wajen bauta ɗin. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for choosing us today again. It is only through His permission that we witness the 10th day of Ramadan. Not only that, we were able to fulfill our obligatory duty, which is Salah, and also be at the same place, the house of Allah subhanahu wa ta'ala, to rehearse the book of Allah and to study the meaning among ourselves in order to apply the teachings and principles in our lives. So we should thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us this chance. Because the purpose of our life is not for entertainment. We're not here for the purpose of enjoyment only. We're here to worship Allah, and He told us that He created the jinns and men for no purpose than worship. He says, "Ma uridu minhum min rizqin." No sustenance do I require from them. I need nothing from them to sustain my own life. Wa ma uridu an yut'imun, nor do I require that they should feed me. I'm not in need of anyone to buy food for me. Don haka ba a ce ka je ka sayo doya ka kawo ma Allah ba, ko ka je ka yi dambe da masu sai da wani abu don ka samu ka kawo ma Allah ba. Ya ce no, the purpose is to worship me. Saboda haka muna gode masa tunda ya bamu wannan dama. To in ba mu manta ba, a jiya a cikin karatunmu da muke yi na wato Suratu Ali Imran, a jiya, alaramma, jiya mun yi bayanai, tafiya ta soma tafiya har mun kai inda Allah yake bayani akan waɗanda suka butulce masa har kuma suke barazana ga annabawansa, suke ma kashe wasunsu da waɗanda suke sun tsai da gaskiya, suke faɗa da masu tsaye da gaskiya ɗin kuma. Ya ce a musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Sannan ya ce waɗannan ayyukansu sun lalace a duniyan nan, sannan kuma a lahira ma aikinsu ya ɓaci. Sannan kuma ya ce zai sa su a wuta, kuma ba zai bar wani ya taimaki, wato ba zai ba da cetonsu ga kowa ba, domin ya ce wa ma lahum min nasirin, ba su da wani mai taimako. Idan ya kama su ran kiyama ba wanda zai zo ya ce a ƙyale su, domin fa yawma idh la yu'adhibu azabahu.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Na'am.
ولا يوثق وثاقه أحد.
A wannan rana ba mai yin azaba irin ta Allah. Azabarsa ta fi gaban a jure mata. Wato duk tsagerancin mutum da taurin kansa, idan aka sa shi a jahannama sai ya ce wayyo Allah. Bai isa ba ya yi resisting ɗin pains ɗin, ko shi waye. Bai isa ya ce shi zai jure wa zafin ba. Kowaye shi sai ya fito fili ya nuna cewa ya tabbata ya shiga tashin hankalin da bai taɓa shiga irinsa ba, sai ya faɗa da kansa. Saboda bala'i, su ‘yan wutan ma suna cewa su gara ma a kashe su su huta kawai. Suna cewa ya Maliku, wa nadau ya ma
ونادوا ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Wa nadau, suna kira suna cewa ya Maliku, ya kai shugaban masu tsaron wuta, muna so ka roƙa mana Ubangiji ya kashe mu mu huta da bala'i, don zafin nan ya yawa. Sai a ce ai ku masu zama a cikinta ne kuma ai Ubangiji ya kaddara cewa ku za ku dawwama a cikin ta ne, saboda haka ba fita. Shi yasa yake cewa malahum min nasiri, ba su da mai taimakon su a wannan rana, tunda shugaban tsaron wutan ma ya gaya musu cewa innakum, ku masu ci gaba da zama ne dindindin. You have permanent seats in the raging fire. Your life will continue to be in ruin. No one will assist you out of that trouble. To saboda haka gudun wannan ya sa muke ta ƙoƙarin neman yadda za mu samu shaiɗan kada ya galaba a kanmu, mu ci jarabawa don kan mu shiga layin waɗancan da za a babbaka su. Allah ya kare mu. To sai Allah ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Na'am. Allahu akbar. Allah ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, shin baka ga waɗanda aka ba su wani kaso ba ne na littafi? Ay munkiran alal Yahudi wan nasara almutamassikin فيما يزعمون بكتابهم الذين بأيديهم, يعني التوراة والإنجيل. Wato ya ce shin baka gani ba zuwa baka yi dubi ba zuwa ga waɗannan da aka baiwa littafi a baya, wato su ne Yahudu da Nasara, an ba su littafi wanda a wannan littafi suke riko da shi, a Taura da Injila wanda aka zo da shi a baya, wanda kuma da aka zo da Ƙur'ani daga ƙarshe aka ce kowannensu ya zo ya yi riko da Ƙur'ani. Yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum, ana kiransu zuwa ga littafin Allah domin ya zamanto cewa yanzu da shi za su yi hukunci. Ko da ka yi imani da Annabi Musa, ka yi imani da Annabi Isa, to yanzu idan baka bar duniya ba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, sai ka sake imani da shi, sai ka yarda da Alƙur'ani, sannan ka cika mai imani. Even if you have faith in the previous revealed scriptures of Allah subhanahu wa ta'ala, you believe in the Torah or the Old and New Testament, you believe in even the Psalms of David and all the previous messengers, you still supposed to accept Muhammad sallallahu alaihi wasallam and believe in the message he brought to you, that is the glorious Quran. Otherwise, your faith will be a nullified faith. It will be as if you have no faith at all, because you must believe in the seal of the messengers, or the last of them, who is Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai kasance baban kowa ba cikinsu, sai dai ya kasance manzon Allah ne kuma cikamakin annaba. He's not the father of any man among them, but he is an apostle of Allah and the last of them, the seal of the messengers. So you must believe in the last messenger of Allah, that is Muhammad sallallahu alaihi wasallam. For your faith to be a complete faith, you must accept Muhammad sallallahu alaihi wasallam as the last messenger and also believe in the glorious Quran. Wannan dole ne kawai, in ba haka ba imani ya zama babu imani gaba ɗaya. Saboda haka yud'auna ila kitabillah liyahkuma bainahum. Ana kiransu zuwa ga littafin Allah dan ya zama shine abin hukunci tsakaninsu. Thumma yatawalla fariqun minhum, ko amma sai ga wasu suna juya baya, wa hum mu'riduna, suna masu bijirewa. Suka juya baya suna masu bijirewa. Instead, they turned their back on the call of the messengers Messenger of Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and they running away because of what they invented. And that is exactly what is deceiving them. ذلك بأنهم قالوا.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات.
Na'am.
وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Allah madaukakin sarki ya ce, ذلك بأنهم قالوا, suna abin da ya ja musu wannan shine saboda su sun ce lan tamassana naru, wuta ba za ta shafe mu ba, wato wutar lahira ba za ta ƙona mu ba, ko kuma ba za mu shige ta ba, ko kuma ko da mun shiga ma ba jimawa za mu yi ba, illa ayyaman ma'dudat, face za mu zauna ne ayyaman ma'dudat, wasu ‘yan kwanuka kaɗan, ji su. Even if we are to be in the raging fire, that will be only in a number of days. So there is no trouble in that because we are not to be there permanently or to take a long time in it. وَغَرَّهُمْ فِي دِينِهِمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. So what they invented in the religion of Allah confused them and deluded them. Abin da suka ƙirƙiro sai ya ruɗar da su kuma ya halaka su. Sai ya zamanto wannan tunanin nasu shi ya zo ya cutar da su. Domin ko da minti ɗaya mutum zai yi a wuta, ai gara dai bai shiga ba. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Imam Muslim ya zo ya kawo hadisi da Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce, da za a ɗauki mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya a saka shi a wuta ta jahannama, a sa shi a fito da shi ko da na minti ɗaya ɗin ne, to da za a tambaye shi a ce ka taɓa jin daɗi a rayuwarka tun da kake a duniya, zai ce wallahi shi bai san daɗi ba. Zafin ya sa ya manta da dukkan daɗin da ya ji a duniya. Dukkan wanda ya fi kowa more duniya, ya fi kowa jin daɗi, da za a tsoma shi a wutar jahannama, to zai ce shi bai san daɗi ba fa. Zai ce tun da ya fara rayuwa shi a wahala yake saboda bala'in zafin da ya ji. To shine waɗannan shirmammun suke cewa ai lan tamassana naru illa ayyama ma'dudat, ai wuta ba za ta ƙona mu ba sai wasu 'yan kwanaki kaɗan. Saboda haka tunda dai ba jimawa za mu yi a cikinta ba, ai da sauƙi a ganin su. Bayan ita kuma inna azabaha kana garama, azabar ta ta ramuwar gayya ce. Azabar da ake yi na wuta ba, wato kamar retaliation ne ake yi wa mutum, ana mai da martani ne kan abin da kai. To ka san in kawa mutum abu zai mayar maka da martani, kaga kuwa martanin nan zai zama da zafi, to balle wanda ya yi ka. To saboda haka ta ramuwar gayya ce azabar da ake musu. The retribution or the penalty is like paying back what they have committed. Allah is paying them back. Ana biyan su ne baya, a mayar musu da abin baya. So kaga zai zamanto da ƙarfi da zafi ke. Fa kaifa idza jama'nahum.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Na'am, Allah ya ce fa kaifa idza jama'nahum. To yaya za su kasance ne in muka tara su, don da za mu tattara su mu tara su waje ɗaya, liyaumin la raiba fihi, a cikin wani yini da ba kokwanto a cikin sa, wato na tabbas, no doubt in it, a day that they shall be gathered on a spot and be questioned by Allah subhanahu wa ta'ala.
with a serious interrogation. How will they feel on that day? Yaya za su ji ne a wannan rana da Allah? Yaya za su fuskanci wannan rana? What is their preparation of meeting the consequences of their offenses and sins? Me shirin da suka yi ne ma wannan rana? Tunda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce, la yatakallamuna illa man adhin lahu rahman wa qala sawaba. Ranar ba wani mai iko sai Allah. Saboda haka kowa zai yi shiru, ba mai magana sai wanda aka bashi izini. Ba wanda zai iya cewa shai sai wanda aka bashi izini. Kuma in ya tashi magana zai faɗi gaskiya, bai sai ƙarya ba. Wato mutum ba zai iya yin ƙarya ba rana, domin Allah ya alkawari cewa naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Bakin ƙaryar nan za a tamke shi, a ɗaure shi, a rufe shi ta yadda bai isa ya ƙarya ba. Ko da metaphorically ne, wato ma'ana a ce ba abu za a sa ɗaura bakin ba, amma za a hana shi magana in ba gaskiya ba. Zai kasa magana. Nobody will be able to utter a word except with the permission of Ar-Rahman, the merciful one, that is Allah. In Allah bai ce yi magana ba, baka isa ba, ko kai waye. Ko mutum sarkin garinsu ne a ranar, to ranar ba riga ba wando balle rawani, riga da wando ma babu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce za a tayar da mutane a wannan rana, ya ce uryanan, za su tashi tsirara ne. Haka annabi ya ce, ya ce gurlan, sannan kuma huffatan, ba takalmi a ƙafa kuma ba kaciya, gaba ɗaya za su zamanto loɓa. Sannan kuma ar-rijal wan nisa, maza da mata. Aisha ta ce radiyallahu anha, ta ce ya Rasulullah, kaifa yakunu dhalik? Ar-rijal wan nisa wa yanzur ba'dhum ila ba'd. Maza da mata kuma suna waje kuma sun taro kuma tsirara, wasu sashi ba za su dinga ganin sashe ba tsirara. Sai ce ai wannan rana abin ya wuce wannan, ba wanda ya isa ya kalli wani, ai kowa ta kan shi yake, ai wani mutum ba wanda zai ce wane ina kaza kaza ko kuma ya katsi na, ba wannan maganganu, wanne ne, ba ruwanka da kowa kawai. Ai ranar dama yau mai firul mar'u ne min ake.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Irin abubuwan da za su faru a ranar kiyama, wanda in muka zo magana kan kiyama za mu ɗauko wannan aya insha Allah mu duba mu kalle ta.
يوم يفر المرء من أخيه
Ran da mutum zai gudu ya bar ɗan uwansa. Yawa. Wannan ayoyin suna nufin cewa a ranar mutum zai gudu ma ya bar ƴan uwansa duka, saboda kowa ta kansa yake yi. To shi yasa ake so ka gabatar da ayyukan alkhairai masu yawa don ka samu tsira a wannan rana. Idan aka gama aka yi sakamako aka shiga aljanna, to sai ka kama laliban kuma sauran ƴan uwanka wanda suka shigo aljanna, sai ka kama neman su kuma don a ci gaba da harka. Amma kafin wannan kowa ta kansa yake yi, ai nafsi nafsi ne. To shi yasa ake so mai hankali ya yi amfani da hankalinsa tun yana raye, ba sai an mutu ake gyarawa ba. Tun kana raye sai ka gyara kawai, tunda ba a san ranar mutuwar ba. To shine Allah yake cewa fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la raiba fihi. Yaya za su yi ne idan muka tara su a wannan yini wanda yake babu kokwanto a ciki, wato tabbas ne. Wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat. Kuma a wannan yini Za a ba wa kowace rai sakamakon abin da ta aikata. Idan mai kyau, mai kyau. Faman ya'mal mithqala dharratin.
ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Duk wanda ya wani aiki na alkhairi zai gani a wannan rana. Haka kuma duk wanda ya aikin sharri, ko da ƙwayan zarra ne, wato komai ƙanƙantan aikin alkhairi za a biya mutum, ko ka manta ma za a tuna maka a baka ladanka. To haka kuma komai ƙanƙantan aikin sharri mutum zai gani, kuma za a biya shi abin da ya dace da shi. Wa hum la yuzlamuna, su mutane ba za a zalunce su ba, ba wanda Allah zai hana shi hakkinsa. Balle mutum ya ce to Allah ya zalunci, Allah bai zalunci. Allah, inna Allah la yazlimu mithqala zarra. Saboda haka duk abin da mutum ya yi, each and every one of you will be given his deserved result. Allah will not cheat anyone. Allah will give you your reward accordingly. And inshallah, nobody shall be wronged on that day. Allah subhanahu wa ta'ala will fulfill the rights of all to everyone, so that nobody will say, "I was cheated on that day." Allah subhanahu wa ta'ala promised that his judgment will be a just judgment. So for that, you should prepare yourself before the day. And that preparation is in this your worldly life. A nan duniya ake shiryawa, ba sai an je kiyama ba, ko kuma rai ya zo fita mutum ya dinga cewa rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Mutum ya dinga cewa Ubangiji ka maida ni, zan aikata aikin ƙwarai, da za a koma da ni duniya ko kuma a ƙyale ni ci gaba da rayuwa, wallahi zan gyara, zan zama mutumin kirki, zan gyara. To kada mutum ya samu wannan matsala. To saboda haka duk waɗannan ayoyi su ma suna ƙara ƙarfafa cewa dai zaman lafiya ga ɗan adam shine ya yi rayuwa ta bautar Allah a duniya da kaɗaita shi da kuma bin karantarwarsa wanda ya turo manzanni da su, wanda musamman ma annabin ƙarshe shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To don a ƙara sa ɗan adam ya ƙara gano matsayin Allah, ya ƙara gano cewa duk ma wani abu da yake nema a duniyan nan mai iya bashi shine Allah, don kayansa ne dama, sai aka ce qulillahumma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Na'am.
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير.
Na'am.
إنك على كل شيء قدير.
To don a tabbatar da cewa cikan mulki ta Allah ce, ko kuma iko ga baki ɗaya kacokan ɗinsa nasa ne, sai wanda ya so ya sanwa ko ya baiwa. To saboda haka sai aka ce ƙulillahumma, ka ce musu, ka ce Allahumma shine malikal mulki. Ƙul, ka ce Allahumma malikal mulki. Ka ce musu Ubangiji Allah shine asalin mai iko da mulki, shine mamallakin komai kenan. Tu'til mulka man tasha'u, ka ce ya Ubangiji kai ne mai iko akan komai. Kana gaya wa Allah matsayinsa ta wato kamar kana ƙara yaba wa Allah, su kuma masu sauraro su ƙara gano cewa Allah fa lalle ya isa, ya cancanci abauta mai shi kaɗai. Ka ce Allahumma malikal mulki, ya Allah mai iko da mulki ko mamallakin komai, tutil mulka man tasha'u, kana ba da wannan mulki ga wanda kaga dama, kai kake ba da shi ga wanda ka so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, Kuma kana fizge shi, ka ƙwace shi daga wanda ka ga dama. You give power and authority to the person you like or whom you feel like, and also you take it away from the one you feel like taking it away or seizing it from him, because you are the real owner of power and authority. وتعز من تشاء وتذل من تشاء, kuma kana ɗaukaka wanda ka ga dama, sannan kuma kana dankwafar da wanda ka ga dama. You raise the position of the person you want or you wish, and also you degrade that of the person you dislike or you wish not. You humiliate the person if you feel like that, because you are the actual owner of everything. Power belongs to you, or superiority belongs to you. بيدك الخير, hannunka dukkan alheri yake, wato kowane alheri naka ne. Duk wani abu na alheri da muke gani a duniyar nan, to kayan Allah ne. All goods belongs to you. You are the owner of everything good. Duk wani abu mai kyau ko na gari ko na morewa rayuwa, to na Allah ne. Haka kuma duk wani iko nashi ne. Don haka sai ka ce masa innaka ala kulli shay'in qadir. Kai mai iko ne akan komai. You are able to do all things. You have the capability and power. Because when you decrease the matter, you need only say be to just occur. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن. Idan ya so abu ya kasance, zai ce ya zamo, ya zamo, sai ya zama kawai, saboda cikakkiyar iko ko kuma saboda cikakkiyar mulki. Saboda mulkinsa cikakken mulki ne, ikonsa cikakken iko ne. Cikakkiyar isarsa take sawa ya ɗaga wani, ya ɗaga, ya bashi darajar, ko da sauran jama'a ba sa so, ko kuma ya ƙwace daga wajen wani ko da wasu jama'an suna so. Shi ne cikakkiyar dama da ikon mallaka da mallakarwa, to shi ke iya yin wannan, aikinsa ne. Saboda haka in ya ga dama ka zama, sai ka zama kawai. Ko duniya tana so ko ba ta so, sai dai ya yi haƙuri kawai. In bai so ka zama ba kuma, in duk duniya za su ce sai kai, sai ya hana ka. In suka matsa lamba ma, sai ya ɗauke kai, raba ka da duniyar gaba ki ɗaya. To ba shi kenan ba? Ƙarshen hana ka kenan, kai ma ɗin an ɗauke ka daga duniyar. Akwai wani wanda ya sai dawo da kai in Allah ya ɗauki ranka? Wane mutum? Babu. In ya ce a zo mashi da kai lahira yau, to bayan da za a yi sai ka amsa, kuma ba za ka sake dawowa duniyar ba, ka tafi kenan. To saboda haka ana so ka gano ikonsa ya fi gaban wasa. Saboda haka shi ba kaman mulki irin namu na 'yan adam ba ne, shi iko mulkin nasa ya fi ƙarfin irin na 'yan adam. Shi in ya so ya yi abu, ba mai iya hanawa. Amma su 'yan adam, wani shugaban zai iya so ya yi wani abu kuma a hana, ba dole ya haƙura, ko a masa tawaye ma, ba yadda zai yi. A yi bore kawai. Ko 'yan majalisarsa su haɗa kai su ce, to in baka yarda da kaza ba, kawai za mu tsige ka. To amma shi Allah ba haka mulkinsa yake ba. Shi kaɗai ne mai cikakken iko. Domin su kansu mala'iku bayinsa ne. Su ba wai 'yan majalisarsa ba ne, a'a, su bayi ne, bayinsa ne. Shi ba shi da waɗanda za a ce su ne 'yan majalisarsa kaza kaza, a'a, shi ba mutum ba ne a yi. Shi ya halicci kowa da kowa, kowa bawan shi ne kawai. Kowa bawan Allah ne. Da mala'iku da mutane da aljanu da kowa da kowa, duk bayi ne kawai. Ba wanda ya isa ya yi kafaɗa da kafaɗa da shi. Shi yasa ba a takarar kujerarsa, shi Allah. Ya fi gaban wannan. To shi yasa mai hankali bai ja da lamarin Allah. Kuma mai hankali Yana sanya dogaronsa kacokan ga Allah. Dan ya san wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar masa. Wato duk abin da in dai ka dogara da shi, to shikenan. Zai rufa maka asiri, zai nuna maka cewa lallai shine babban madogara. Allah subhanahu wa ta'ala will suffice you if you put your trust in Him and believe that He's capable. He will suffice you, He will fulfill your wants for you. To saboda haka sai Allah ya ƙara cewa daga cikin abin da zai nuna mana ikonsa yana da ƙarfi da girma shine tulijul laila fin nahari.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل.
Na'am.
وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي.
Na'am.
وترزق من تشاء بغير حساب.
Na'am. Yace tulijul laila fin nahari. Ya Ubangiji, kana shigar da dare a cikin yini, wa tulijun nahara fil laili, kuma kana shigar da yini cikin dare. Kana jujjuya su, ka sa wannan ya shiga cikin wannan, wannan ya shiga cikin wannan. You used to put the night into the day and also the day into the night, or you take away one from the other, or reduce the size of one and put it upon the other, and vice versa. Yana wato shigar da dare cikin yini ko yini cikin dare, ma'ana yakan rage lokacin wani ya sanya ma wani, ko ya rage lokacin wani ya sanya ma wani, ko kuma ana cikin yini a hankali a hankali sai mu ga dare ya zo ya shige cikin yinin, kuma sai mu ga ba mu gani babu sauran kuma hantsi, sai mu koma cikin duhu. Ana nan cikin duhu, ana nan, ana nan, kuma daga salatu ta yi kuma sai mu sake ganin haske ya sake bullowa kuma ya shigo cikin duk daren da muke ciki, duhun da muke cikin nan, sai ya koma haske kuma again. To wannan interchanging da ake samu, wa ke yin shi a cikin mutanen duniya? Wa ya isa? Bature ya isa ya kawo dare ko kuma ya kawo yini, wato ya kawo hasken rana, hasken yini? Ba zai yi ba. Shi abin da bature ma yake cewa ita rana ma saboda wato abin da Allah ya tara ya sanya mata na sinadari mai ƙarfin zafi, ya ce shi ba baturen ma da ya taɓa zuwa cikinta ko ya je dab da ita ma, ya ce saboda balbalinta da zafinta, ya ce ba abin da zai iya zuwa kusa da ita sai ya narke. Ko me ita ranar da muke gani, ya ce nisanta kuma daga nan zuwa inda take ya kai mil miliyan 93, 93 million miles away from here is the sun. And no human being can go near the sun without being destroyed. Ba wani ɗan adam da zai je kusa da ita sai ya halaka, saboda zai narke ne kafin ya zai narke. Akwai distance ɗin da kafin ya kai ma zai narke kawai. To sai Allah ya ce shi ne yake fitar da ita, yake sarrafa ta, ta fito ta koma. To kaga wannan ya isa ma saboda wannan sallama kawai ayi, sai a miƙa wuya kawai. Kuma wani abin sha'awa shine rayuwarmu sai ya sanya kuma akwai sinadaran da muke samu a jikinta mu kanmu mu rayu. Yanda ka san akwai sinadarin da ake samu a jikinta ma shuke-shuken da muke yi na abincinmu, to haka jikinmu ma akwai sinadarin da zai hasko da rana za ta sako ya shigo jikinka, wanda zai maka activating wani abu da ke jikinka, Wanda ake ce mai calciferol. Yadda ka sani ana processes na photosynthesis da ka sani ake yi dai, wanda rana take haska abin da aka shuka. To kai ma jikinka sai ya gutsiri ko ya ɗibi sinadaran da yake buƙata ta jikinta. To kai ma ɗan da haka ke. Wato ma'ana akwai sirrin da ya saka a jiki. To sannan kuma daren kansa kuma akwai amfanin da yake maka a jikinka kuma har yanzu. Rana tana maka amfani, dare na maka amfani. Dukansu kowannensu yana amfani. Ita dare, shi dare na neutralizing maka zafin ranan can ne. Sai abubuwan jikinka su dinga functioning, wato su at a normal stage. Su tissues ɗinka sai su dinga functioning, normal functioning, saboda amfanin da wannan duhu yake baka, kamar yadda hasken can yake baka amfani, haka duhun nan to haka. So akwai sirri na halitta na sinadaran da ke amfanar da halittun Allah a cikin wannan jujjuyawa. Ba wai kawai dan ka ga haske kawai ko dan duhu ya zo kawai ba, a banda wannan akwai abubuwa da ake amfanuwa da su scientifically a cikin asalin shigan da dare yake yi wa rana da shigan da rana ke yi wa dare. Saboda haka Allah ya ce akwai abin lura ga masu hankali. Duk mai hankali zai san wannan abu da ke faruwa ba haka kawai ba ne. Wa tukhrijul hayya min al mayyit, kuma kana fitar da mai rai daga cikin matacce. Wa tukhrijul mayyita min al hayy, kuma kana fitar da mai rai daga matacce daga cikin mai rai. Ana fitar da mai rai daga jikin matacce kamar da ake fitar da kaza daga cikin kwan. Kwan kaza, kwai wannan na kaza, ba akan fito da kaza mai rai a cikin shi ba? To haka kuma ita kuma kazan ana fitar da mataccen kwancen daga jikinta, ba tana ita kuma ta fitar da kwai ba lokacin bai zama komai ba, yana mace a lokacin bai zama kaza din ba, sai daga baya zuwa kyankyashe shi. To kaga an fitar da mai rai daga jikin matacce, an fitar da matacce daga jikin mai rai. In ba Allah ba zai wannan? A ce kaza a fitar da ita daga jikin abin da kuma za ta zo ta fitar da irin abin ita kuma. To in ba Allah ba zai wannan? Ai sai Allah. Ba wanda zai iya wannan abin sai Allah. Abin da shi ba komai ba ne aka fitar da komai a jiki, sannan sai a sake fitar da irin wancan abin kuma daga jikin wannan. Ai sai Allah shi kadai zai iya wannan. Ba wanda ya isa haka in ba Allah ba. He brings out the dead from the life or from the living things, and also the non-living things from the living ones. We said, like an egg. He used to brought out chick from it. The chicken is being out of it, and also Allah subhanahu wa ta'ala used to reverse the situation. The egg will still fertilize the chick out. To kun ga ai wannan kuma ai wannan. Not only that, he brings out a believer from unbeliever and also an unbeliever from a believer. Zai iya ciro mai imani daga mara imani, mara imani daga mai imani. A yi mutum ba musulmi bai a yi ɗansa ya zama musulmi, ko kuma a yi mutum musulmi ya zo ɗansa ya zama ba musulmi ba. Duk ana samun irin wannan. Ko ya zama ba kafiri, duk ana samun wannan. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi yawancin sahabbansa ai yawancin su sun dawo sun musulunta ne. A wannan lokacin kaga sai a samu da suna kafirci sai suka fito da suka dawo suka musulunta. Kamar da wasu kuma suke iya yin ridda, to haka. To saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ko tsirai a sanya mataccen abu ya zo ya tsiro da masu rai, Abincin da ake shukawa ya zo ya tsiro da masu rai. Bayan an zo kuma daga baya sai kuma abin ya sake mutuwa kuma. Daga jikin shi kuma sai ya sake fito da mai rai aka shuka kuma again. To kun ga duk wannan, in aka shuka abu sai ya lalace, ya riɓe, ya zama ba komai ba, sai kuma daga baya sai ya fito da ganye daga nan, daga nan sai kuma sabon mai rai ya fito a jikin shi. To duka wannan yana cikin wato tukhrijul mayyita min al-hayy wa tukhrijul hayy min al-mayyit wa tukhrijul mayyit min al-hayy. To duk wannan yana daga cikin iko na Allah da ke nuna cewa ya isa yayi abin da ya ga dama, ko kuma duk abin da yake so zai iya. So nothing is impossible with Allah subhanahu wa ta'ala. He can do anything he feels like doing. He's able. And there he has a full possibility with him. He is the controller of even the possibility. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Kuma kana azurta wanda ka ga dama ba tare da lissafi ba. Idan Allah ya ga dama ka zama mai arziki, sai ya sa ka zama kawai, ko kuma ya baka abin da baka da shi, ka dawo ka mallake shi, ko kuma ya mai da mara shi talaka ya koma mai kuɗi. You make the poor to become rich, and also you can reverse the situation. You turn the rich to become poor. Za ka iya mai da mai shi mara shi, ko ka mai da mara shi mai shi. Ko kuma you continue to give without stopping. Zai iya ya ta bayarwa, ya ta bayarwa ba tsayawa, ya ta bayarwa, ya ta bayarwa. Sai dai in rayuwar ta ƙare. Misali yanzu kamar abincinmu da muke ci, ai shi ke ta ba mu abinci, ba zai daina ba mu ba sai mun mutu. Za mu ta cin abinci, mu ta ci, ba zai daina ba mu ba sai ran da muka mutu. Shikenan sai mu huta. Amma abincin nan ne za a yi ta ba mu shi. To kaga duk wannan yana nuna cewa shi lallai wato yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, yana azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba, kamar yadda za mu gani can gaban muka zo kissan na Maryam, wanda ta kawo magana mai irin wannan lokacin da aka yi mata tambaya. Ko Allah ya sa mu dace. To saboda haka duk waɗannan ayoyi suna ƙara mana ƙarfin gwiwa ne wajen miƙa wuya zuwa ga Allah, domin an faɗi abubuwan da yake iya yi waɗanda suke nuna cewa ba mahalukin da zai iya yin haka in ba shi ba. Cikin halittu ba mai iya yin wannan abubuwan da muka lissafa yanzu sai Allah. Saboda haka shi kaɗai ya kamata a miƙa wuya zuwa gare shi. Yasa ake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa kuma gare ka kaɗai muke neman taimako. You alone we worship and you alone we ask for help, because you alone deserve that. You deserve our worship. We're supposed to worship you without attribution of partnership to you. To sai Allah yake cewa la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Wa man yaf'al dhalika.
ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه.
Na'am.
ويحذركم الله نفسه.
Wa ila Allah.
وإلى الله المصير.
Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minina. Kada muminai su riƙi kafirai su zamanto majibintansu koma bayan ‘yan uwansu muminai. Ma'anar magana, kada ka ce kai amininka mara imani shine amininka. Baka yadda da mai imani ɗan uwanka ba sai mara imani. To shine ma'anar magana. Idan zaka zaɓi amini, to ka lalubo shi cikin masu imani. If you are looking for a friend, a trustworthy friend, you should search for that friend from the believers.
Wannan shine abin da aya take nunawa. Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa. Duk wanda ya zamanto ya aikata haka, to bai cutar da Allah da komai ba. Sai dai dama an gaya muku ne domin ku ji tsoron Allah ku samu tsira. Amma shi don ka aikata abin da ya ce kakka aikata, idan bala'in ya zo ko wata fitina ta zo, kai za ta shafa. Idan bala'in ya zo ko fitina ta zo, to kai abin zai shafa, saboda haka baka cuci Allah da komai ba. If you refuse to comply with the advice or the instructions of Allah subhanahu wa ta'ala by abiding with his injunction, you are cheating yourself, because the consequence will be on your side, or the trouble, you will be the one to face the trouble. Kai ne zaka fuskanci matsala, ba ruwan Allah. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, kuma Allah yana tsoratar da ku kansa. Allah is reminding you to fear his punishment so that on that day you won't be among the losers, those that will be regretted. Wa ila Allahil masir, kuma zuwa ga Allah makoma take. To Allah is our return. We're definitely answering back to him or going back to Allah subhanahu wa ta'ala in order to face the questionnaire that is waiting for us. Akwai tambayoyi da aka rubuta aka ajiye ake jiran mu za a mana in muka dawo. Kaga mutum sai ya tattafi da ansoshin da zai bayar. Za a tambaye ka yadda kai rayuwarka da yadda ka gudanar da komai. Saboda haka Allah ya ce wa yuhaddirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa, ku yi hattara kar ku zo masa ran kiyama da wani uzurin da ba shi da gaida, wato ba shi da dalili. Wa ila Allahil masir, kuma gare shi makomarku take, wato za a mai da ku zuwa gare shi. To kun ga ana gaya mana cewa ƙarshen rayuwarmu za mu koma zuwa ga Allah. Saboda haka ana so mu kiyaye, kada mu zo mu da na sani. Sai ce qul in tukfu ma fi sudurikum.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
Na'am.
ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Qul, kace in tukfu ma fi sudurikum, idan ma kun ɓoye ababen da ke cikin zukatanku, aw tubduhu, ko kun bayyanar da su, ya'lamuhu Allah, ko ku ɓoye abin da ke cikin ranku ko zuciyarku ko ƙirjinku, aw tubduhu, ko ku fito da shi fili ku bayyana shi, ya'lamuhu Allah, shi dai Allah ya san shi. Whether you hide what is in your mind or open your mind and make things manifestly, Allah is aware of all that is contained in your mind. Allah ya san duk abin da ke cikin zuciya, ba sai ma ka fito fili ba, ya sani. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, kuma ya san duk abin da ke cikin sammai da ƙasai. Ƙarshe ma kenan, ba wai abin da kai ɗan adam kake ɓoyewa ba, a'a, duk abin da ke cikin sama da ƙasa baki ɗaya ya san shi. Komai da komai. Wannan tunanin kaga babban tunani. Domin abin da ke cikin sama wato ya fi gaban, wato yawansa ya fi gaban a lissafa, amma ya san shi. Haka kuma wannan ƙasa da muke kai, akwai ababen da suke ƙasan nan suke rayuwa ba mu san da su ba ma samsam. Mu ɗin ba mu san da su ba. Kai, akwai jinsin mutanen ma da ba mu san da su ba a yanzu haka suna duniyan nan. Bayan wannan kuma akwai sauran halittu daban-daban wanda suke cikin ruwa ko suke kan tudu, wanda kifi wannan kawai kalolinsa kawai in aka ce guda kala nawa ne ma ba mu sani ba saboda yawansu, ba mu san adadin yawan kalan kifi ba. Ko malaman kimiyya suka ce har yanzu ba a san ƙarshen adadin yawan kifaye ba, don kullum ana ganin sababbi da ba sa cikin record. Masu binciken ruwa sun ce har yanzu ba a san adadin Kalan kifin da ake da su guda nawa ba ne, wato saboda kullum ana ganin sababbi da ba taɓa ganin irinsu ba. Allahu akbar. Wato wa ma utitu min ilmi, ba ba ku ilimi ba sai ɗan kaɗan kenan. Haka Allah ya ce. Ya ce ba ku san komai ba ku mutanen duniya, sai abin da Allah ya ɗan san muku kaɗan. Kamar cikin cokali kenan, ilimin mu bai kai cikin cokali ba ma. Tunda komai kake bincike a kai sai ka ga, to shi yasa ai har yanzu malaman kimiyya ba su gano ƙarshen sama ba har yanzu, wannan sama ɗin ba su gano ƙarshen ta ba yanzu. Kamar yadda ita cikin su kansu halittun da ke ban ƙasa ba a gano ƙarshen su ba, haka kuma saman ma banda ma halittun cikin ta, a'a, ƙarshen ta ma ba a gano ba. Me kenan? Ana nuna cewa mulki na Allah ya sha bamban da na ɗan adam. Sani irin na Allah ba irin sanin mutane ba ne, domin shi ya san abubuwan da ba mu san da su ba. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, kuma yana sanin dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komai. Shi mai iko ne akan komai. Saboda haka wannan magana tana nuna cewa yaf'alu ma yasha, yana aikata abin da ya ga dama. Shi fa'alun lima yurid ne, mai yin abin da yake nufi ne. Duk abin da yake so sai ya yi kawai, ba wanda zai ce masa dan me. To kun ga mulkin sa ba irin na sauran 'yan adam ba, wanda idan kana shugabanci akwai abin da in kai sai a zo a zauna ce me yasa kai kaza, ko muna so ka mana bayani akan wani dalili, ko kuma sai ka nemi izini ma kafin ka yi abu, in an yadda an yi maka approving sannan sai ka yi. To mulkin duniya kenan, sai wasu mutane su ma sun amince maka sannan ka yi kaza. To shi mulkin Allah ba haka ba ne. Shi yasa ka ce shi huwa ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. To sai yake cewa har yanzu kada mu manta fa, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhtara.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Wa yuhadhdhiru
ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد.
wallahu Allah madaukin sarki ya ci gaba da cewa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ran da kowace rai za ta ga an bijiro mata da abin da ta aikata na alkhairi, a bata kuma sakamakon shi. Wa ma amilat min su'in, da kuma abin da ta aikata mara kyau, mummunan aiki, za a nuna wa mutum abin da ya aikata. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wato ma min ahadin ya mutu illa nadima, ba wani mutum da zai mutu sai yayi nadama. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, fa kaifa nadamatu wa in kana musinan? Yace eh, wa in kana musinan. Suka ce fa kaifa nadamatu? Sai ce in kana musinan nadima Allah ya kuna start. Idan mutumin ƙwarai ne zai so da a ce ya ƙara aikin alkhairi, zai so duk abin da kai mai kyau to zaka so da ka yi fiye da shi. Idan da a kullum kana karanta Qur'ani shafi 5 ne, shafi 5 kake karanta kullum yaumin kafin ka kullum sai ka karanta. In baka yi da asuba ba za ka yi da bayan azahar ko bayan la'asar ko bayan magariba ko bayan isha'i. Za ka karanta shafi 5 na Qur'ani kullum. To sai ka so a ce da shafi 20 ma kake karanta ba 5 ba. Wato in ka zo mutuwa sai ka so a ce da a ce Biyar ɗin can da kullum kake yi, da kullum ma ce 10 kake ko 20. Saboda ladan da zaka gani, zaka so a ce da ya ninka wannan ko ya fi haka. Abin da za a baka zai zamanto da fa ka yi fiye da haka da an ninka maka ke. To sai ka so a ce, to shine nadaman da mutumin ƙwarai zai yi. Zai so a ce da ya samu ladan fiye da haka. Saboda me? Saboda ya ga abin da ya ga sakacin da ya kamar ma wato ashe sakaci ya yi ma kawai da ya tsaya yana yin biyar biyar. Ya kamata a ce da 10 ko 20 ma yake karanta a kullum. Misali ke. Na ba da misali da karatun Qur'ani ne, haka sauran ayyukan alkhairai. Dukkan aikin alheri da kake yi, idan kullum kana ciyar da mutum biyu ne, in ka zo mutuwa sai ka so a ce da a ce mutum biyar ko 10 ma kake ciyarwa. Saboda alherin da zai ninninka wannan kenan. Kuma wannan ba za a dawo duniya kuma a sake baka dama ba. Shi yasa za ka yi da na sani tunda ba za a baka chance ba kuma. Babu sauran dama, ta wuce ke. To saboda haka shi yasa yake cewa tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, bi mummuna aiki kenan. Wanda ya aiki mummuna kuwa zai so a ce da yanda za a yi a raba shi da wannan aiki, tsakanin shi da shi su zamanto akwai rata mai nisa. He will wish to have been distanced from his bad deeds. How he wish that he wasn't the victim of those sins. In fact, he will wish that there is a barrier between him and those things he committed. And on that day, Allah will give you your full reward, whether good or bad. If it is a bad reward, it will lead your life into a horrible life, a life that will end up in trouble because there is a raging fire waiting for you. But if your attitudes are good ones and the reward is a good reward, you end up in being among the ones that will enjoy the everlasting bliss of paradise. May Allah put us among them. وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ. Allah is still warning you about His punishment. You should fear Him, that is, fear His penalty or His punishment that is waiting for you if you wrong yourself by committing or by violating His injunction. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ku ji tsoro na, wato ku ji tsoron azabata, wanda in kuka saba mun zan muku ita. To shine wa yuhazzirukumullahu nafsa, kuma Allah yana tsorar da ku kansa, yana tsoratar da ku kansa. Ma'anar magana shine yana hana ku saba masa, ko yana jan kunnen ku kar ku saba masa. Yana mana tsokaci akan azabarsa don mu guje ta ko don mu nisanci aikin da zai sa mu shige ta. Shine ma'anar magana. Wallahu ra'ufun bil ibad, kuma Allah mai rangwame ne game da bayansa. Wannan rangwamen ya sa har yake gaya mana ma abin da za mu kiyaye ɗin don kan mu shiga azaba. In ba haka ba sai ya ƙyale mu kawai, duk abin da ka ga dama ka je ka yi. Bayan ce man sha falyu'min wa man sha falyakfur, amma duk da haka kuma sai ake gaya mana to abu kaza kuma zai kai ka aljanna, abu kaza kuma zai kai ka wuta. A'a, an ce wanda ya so ya yi imani, wanda bai so bai kafirce. To amma saboda shi Allah ra'ufun ne bil ibad, mai tausayawa bayansa ne, sai ya dawo kuma yake gaya mana abin da zai kai mu aljanna don mu aikata, kuma sai ke gaya mana abin da zai iya sa mu je wuta don mu guje shi. Har yanzu dai kamar ana ba mu sata ansa ne, wato ana sanar da mu ansan kuma abin da za mu yi mu tsira. Don ba da rangwame ba, ai ba zai yiwu ba haka. Sai a bar mu kawai mu zaɓa da kanmu, ba maganan a gaya maka ansa, sai a ƙyale ka ba kai kallo ka nemo ansan da kanka. To saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimake mu da ya sa mu cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wadda kuma aka azurta mu da littafi, wato wanda bai bar komai ba sai da ya bayanin sa, shine Alqur'ani. Ya zo mana da komai cikakke daki daki kuma ma farradna fil kitabi min shay'in. Allah ya ce ba abin da ba mu kawo muku a cikin littafi ba. Nothing is left out of the book. You have everything in the glorious Quran that will make your life a good life. Duk abin da zai sa rayuwarka ta yi kyau an kawo maka Qur'ani, in dai ka bi shi za ka yi dace. To nan za mu dakata kuma insha Allah. Idan Allah ya ba mu iko muka samu dama, sai mu tashi wato inda kuma za a ji hankalinmu da mayar da tunaninmu wajen yin biyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A can duka ana ta mana bayanin tauhidi ne, kaɗaita Allah, kaɗaita Allah, da miƙa wuya zuwa gare shi, da bauta mai shi kaɗai. Yanzu kuma za nuna mana cewa to mu bi kuma karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shi al-ikhlas wal mutaba'atir rasul kenan. A sa ka zama mai kaɗaita Allah kuma mai bin karantarwar manzonsa. Insha Allah za mu ci gaba wannan aya ta gaba din. Allah ya kai rayuwa gobe, Allah ya sa mu dace. Damuwoyinmu Allah ya yi mana su, bukatocinmu Allah ya biya mana. Wannan ƙasa tamu Allah ya ƙaro albarka a ciki, ya kuran yadda dukkan fitintunu, ya kore su, da duk wani abu da zai kawo mana tashi hankali ko rigima ko faɗi tashi da zai haddasa da wato rashin kwanciyar hankali, Allah ya yi mana shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu samu dukkan alfarmar wannan wata na Ramadan. Ƙarama bismillah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.